Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu za ku ji cewa wani rahoto ya yi nuni da cewa an kashe mutane 663 a watan Satumba kawai. 'Yan majalisa sun fara muhawara kan daftarin kasafin kuɗin ƙasa na shekarar ta 2022. Har ila yau gwamnatin tarayya ta bayyana cewa daga 1 ga watan Disambar bana za ta dakatar da duk wani ma'aikacin da bai yi allurar rigakafin cutar COVID-19 ba. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, mayaƙa masu ikirarin jihadi sun kashe mutum 10 a jihar Taliberan ta ƙasar Nijar. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Cristiano Ronaldo ya kafa wani sabon tarihi a ƙwallon ƙafa. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Ƙwararru kan harkokin tsaro a Najeriya sun yi kira ga hukumomin ƙasar su fara yin ƙoƙarin magance rashin yarda da ta yi katutu a tsakanin 'yan ƙasar da nufin daƙile yawan kashe-kashen mutanen da ake ta fama da shi. Sun kuma buƙaci hukumar su ɓullo da matakan inganta tsarin zamantakewan da ya taɓarɓare musamman a arewacin Najeriya da kuma tabbatar da hukunci ga masu aikata laifuka a ƙasar. Wannan wani ɓangare ne na rahoton da wani kamfanin tsaro wato Beacon Consulting Company ya fitar, inda ya tattara alƙaluma na kashe-kashen da aka samu a watan Satumban da ya wuce. Shugaban kamfanin Kabiru Adamu ya ce rahoton ya nuna cewa an kashe mutane 663 a watan Satumba kaɗai a sassan Najeriya daban-daban. Ya ce alƙaluman sun haɗa da yawan mutanen da aka kashe sakamakon rikicin Boko Haram da kuma na 'yan fashin daji a arewa maso yammacin Najeriya da ma waɗanda jami'an tsaro suka kashe a bakin aiki da kuma su kansu jami'an tsaron da suka rasa rayukansu a fagen daga. Kabiru Adamu ya ce kusan watanni 3 kenan tun daga watan Yuli ake samun irin waɗannan adadin, kamar yadda bincikensu ya gano musu. A ranar Laraba an fara muhawara kan daftarin kasafin kuɗi na shekarar ta 2022 a fadar Majalisar Wakilai, inda aka fi mayar da hankali kan abubuwan da suka shafi lafiya, ilimi da kayan more rayuwa. 'Yan majalisun sun fara muhawarar ne domin tofa albarkacin bakinsu a kan naira tiriliyan 16.34 da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa gaban majalisar ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Jagora a majalisar Alhassan Ado Doguwa daga jam'iyyar APC a Kano ne ya jagoranci muhawarar, a inda ya roƙi takwarorin shi 'yan majalisar da su goyi bayan ƙudurin. A lokacin da yake jawabin, shugaban kwamitin majalisar akan harkokin shari'a Luke daga jam'iyyar PDP a Akwa Ibom ya yi tsokaci akan neman ƙari akan naira biliyan 50 da aka ware domin barazanar da likitoci suke fuskanta, a inda ya ƙara da godewa gwamnati a bisa ƙara naira biliyan 10 da ta yi akan kasafin shari'a. Mr. Onofiok ya ce duk da irin barazanar da likitoci ke fuskanta a dalilin cutar corona, hakan bai sa su karɓan alawus alawus ɗin da ya wuce naira 5,000 ba. Shi ma a lokacin da yake magana akan kasafin, Honorable Kabiru Abubakar daga jam'iyyar APC a Kano, wanda kuma shine shugaban kwamitin majalisar akan ayyuka, ya koka da irin kuɗin da aka ware wa hanyoyi. A cewar shi, kowace jiha a faɗin ƙasar nan na da aikin titi ko kuma gada da ake so a kammala, wanda a cewar shi kafin a kammala su, gwamnatin tarayya za ta nemi sama da naira tiriliyan 7. Daga ranar 1 ga watan Disambar shekarar 2021, gwamnatin tarayya za ta dakatar da duk wani ma'aikacin gwamnatin da bai karɓi rigakafin cutar COVID-19 ba. Sakataren gwamnatin tarayya kuma shugaban kwamitin lura da yaƙi da cutar, Boss Mustapha ne ya bayyana hakan a Abuja a lokacin da yake gabatar da jawabin shi na lokaci bayan lokaci a ranar Laraba. A cewar shi, sakamakon binciken da aka gabatar a makonni 4 a baya sun bayyana cewa adadin masu kamuwa da cutar a wasu jihohi na yin ƙasa, inda kuma a wasu jihohi suke ƙara yin sama. Ya ce haɗakar sakamakon gwaje-gwajen da PCR da RTD suke gudanarwa a yanzu haka ya kai adadin mutane 3,141,795.
Gwamna Godwin Obaseki na jihar Edo ya buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samar wa da 'yan kasuwa masu zaman kansu da wasu kuɗaɗen da za su yi amfani da su wajen mallakar fulotai a jihar. Gwamnan ya yi wannan jawabin ne ranar Laraba bayan ganawarsu da shugaban ƙasar. A lokacin da yake amsa wa 'yan jarida tambayoyinsu, Obaseki ya ce har yanzu jihar Edo bata gabatar da dokar kiwo a fili ba kamar yadda sauran jihohin suka gudanar a kudu, inda ya ce suna so su yi aiki ne su tabbatar da cewa kowa sai ya bi wannan dokan. Gwamnan ya ce ya faɗa wa shugaba Buhari cewa al'ummar Edo sun amince da cewa samar da fulotai aiki ne mai zaman kanshi da kuma mai tsada, wanda a saboda haka ya kamata gwamnatin tarayya ta samar da wasu kuɗaɗe a ƙarƙashin tsarin NLTP. Obaseki ya yaba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a bisa ƙoƙarin da yake yi a jihar Edo, ya tabbatar mishi da cewa jihar Edo za ta ci gaba da goya wa gwamnatinsa baya. An sako mutane uku da aka yi garkuwa da su a mujami'an King Major Seminary da ke ƙaramar hukumar Jema'a a jihar Kaduna. Malamin mujami'ar Catholic Diocese da ke Kafanchan, Reverend Baba Emmanuel shine ya tabbatar da sako mutanen a daren Laraba. Ya ce majami'ar za ta ci gaba da yin addu'o'in Allah ya kubuto da sauran 'yan seminarin da ke tsare da su. In za a tuna dai, a daren Litinin ne 'yan bindiga suka yi garkuwa da 'yan seminari guda bakwai a lokacin da suka kai musu hari a cikin makarantarsu. Speta Janar ɗin 'yan sandan Najeriya Usman Baba ya baiwa shugabannin 'yan sandan kwantar da tarzoma wato Mobile Police izinin hukunta duk wasu 'yan ta'addan siyasa da za su yi ƙoƙarin kawo tangarɗa a zaɓen gwamnan jihar Anambra na ranar 6 ga watan Nuwamba. Shugaban 'yan sandan a lokacin da yake karanto wa jagororin dokoki ya umarce su da su ɗauki mataki mai tsauri akan 'yan daban, yana mai ƙarawa da shan alwashin ɗaukan mataki akan duk wani kwamandan da bai yi aiki da umarnin hukumar 'yan sandan ba. A lokacin da yake zantawa da kwamandojin hukumar a shalkwatarsu da ke Abuja, Baba ya ce za a gabatar wa da jami'an su atisaye da horo akan yadda za su kula da zaɓen. Ya ce hukumar 'yan sandan za ta ci gaba da sa ido wajen tabbatar da tsaron ƙasa a kwanakin da za su zo. Wannan kuwa a cewar shi zai zama ƙari ne akan yadda za a tsare jami'ai da kayayyakin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC da sauran kayan ƙasa. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, majiyoyin tsaro a jamhuriyar Nijar sun tabbatar da wani harin mayaƙa masu ikirarin jihadi da ya hallaka fararen hula 10 a lokacin da suke tsaka da sallah a wani ƙauye na jihar Tillabéri da ke yammacin ƙasar gab da kan iyaka. Hukumar Nijar sun ce harin ya faru ne tun a ranar Litinin ɗin da ta gabata, inda mayaƙan suka shiga garin haye akan babura tare da buɗe wuta kan mutanen waɗanda suke wanda ya sanadiyar mutane 10. Ƙauyukan jihar Tillabéri da ke gab da kan iyakar jamhuriyar Nijar da ƙasashen Mali da Burkina Faso masu fama da hare-haren ƙungiyoyin da ke ikirarin jihadi su ne kan gaba yanzu haka a ƙasar da ke a yankin Sahel a jerin yankunan da ke fuskantar tashe-tashen hankula. Wani jami'i a garin Bani Bangu ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa cewa maharan bisa babura sun isa garin ne a yayin da ake tsaka da sallar magariba, inda suka iske waɗanda abin ya ritsa da su a masallacin. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, ɗan wasan gaba na Portugal Cristiano Ronaldo ya kafa wani sabon tarihi a ƙwallon ƙafa wajen zama ɗan wasa guda da ya jefa ƙwallaye guda uku a wasa guda ga ƙasarsa har sau 10. Wannan ya biyo bayan nasarar da ƙasar Portugal ta samu na zazzagawa Luxembourg ƙwallaye 5 a karawan da suka yi a gasar neman zuwa cin kofin duniya, wanda suka tashi da ci 5-0. Cristiano Ronaldo ya jefa ƙwallaye uku shi kaɗai a karawar, yayin da Bruno Fernandes da Alves suka jefa sauran ƙwallayen guda biyu. Wannan nasarar ta baiwa Ronaldo daman ci gaba da zama ɗan wasan da ya fi kowa zira ƙwallaye a duniya da ƙwallo 115, yayin da shi kuma ya kafa wani sabon tarihi a matsayin ɗan wasan da ya jefa ƙwallaye uku a raga a wasa guda har sau 10 ga ƙasarsa. Yanzu haka Portugal na sahun gaba wajen samun tikitin zuwa gasar cin kofin duniya da zai gudana a Qatar a shekara mai zuwa. Ita ma ƙasar Denmark ta zama ƙasa ta biyu a duniya da ta samu tikitin zuwa gasar cin kofin duniyar da za a yi a shekara mai zuwa a Qatar, bayan Jamus ta fara samun tikitin. Wannan ya biyo bayan nasarar da ta samu jiya da ci 1-0 a kan Austria. Wannan nasarar ta sa Denmark ta kafa tarihin lashe wasanninta guda 8 inda ta samu maki 24 ba tare da ta bari an jefa mata koda ƙwallo guda a ragarta ba.
To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labarin namu na wannan lokacin. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube dukka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace labaran, ne Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar Unity TV. Murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.